Assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. To fa gobe take sallah. A rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano, a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da Fada da Cikawa, da sauran gamayyar jami'an tsaro da suke aiki a wannan jiha, ta shirya tsaf domin ba da tsaro lungu da saƙo na cikin faɗin jihar Kano. Dama ba da tsaro irin waɗannan lokuta ba wai sabon abu ba ne. Duk lokacin da aka ce akwai irin waɗannan abubuwa, muna ba da tsaro. Haka zalika wannan lokaci ma, wato na sallah da take zuwa, mun shirya tsaf domin ganin cewa an yi komai lafiya, an kammala lafiya. Akwai shawarwari da za mu ba al'umma na jihar Kano, musamman irin abubuwan da suka faru a baya. Shawara ta farko ita ce, a duk waɗanda za su je wuraren da za a gudanar da sallar Idi, to kada su ɗauki wani abu a jikinsu wanda zai kawo wani zargi. In an tafi masallaci, abin da aka san an ɗauka shine abin da za a je a zauna a kai a yi ibada. Saboda haka a guji ɗaukar duk wani abu wanda zai kawo zargi. Sannan kuma irin waɗannan lokuta akan yi fama da ɓata na ƙananan yara. Saboda a shekarun da suka ɗan gabata akwai matar ma da ta manta ɗanta a cikin adaidaita sahu. Shawarar da muke ba al'umma shine a kula da ƙananan yara. Duk inda za su yi motsi zuwa wuraren da za a gudanar da sallar Idi, wuraren ziyarce-ziyarce, a tabbatar da an haɗa su da manya domin gudun wato faruwar irin waɗannan abubuwa na ɓatan ƙananan yara. To ya za a yi? Ba dai so ake ba, musamman a ce yaro ya ɓata. Idan aka samu irin wannan abu na ɓatan yara, abin da ya kamata a yi shine a kai rahoto police station da take kusa, sannan ko kuma a kai gidan mai unguwa. Duk inda aka kai duk ɗaya ne, saboda ko masu unguwanni aka kai za su kawo wajen 'yan sanda. Haka zalika kuma mu in an sanar da mu, mukan sanar a duka police station ɗin da suke faɗin jihar Kano ko da an kai rahoto. Wurin kuma za a kai rahoto idan aka ce yaro ya ɓata, can za a kai rahoto da wuri. A bayan haka kuma ababen hawa, a guji ba wa ƙananan yara da kuma waɗanda ba su cancanta ba tuƙa ababen hawa. In na ce ababen hawa, ya haɗa da motoci, adaidaita sahu da kuma babura. Haka zalika kuma a guji duk wani abu da ya haɗa da gudun ganganci da kuma wato lodi ba bisa ƙa'ida ba. Lokaci ne da ababen hawa sukan yi yawa a kan tituna, saboda haka a guji wato tuƙi na ganganci da kuma gudu na wuce sa'a. Haka zalika kuma da ɗaukar kaya ko mutane ba bisa ƙa'ida ba, wanda iya ɗin haka ɗin zai iya haifar da wato haɗarurruka. Bayan wannan kuma muna ƙara jan hankalin al'umma. Lokacin sallah lokaci ne na farin ciki, ba lokaci ne na baƙin ciki ba. Lokaci ne na zaman lafiya, ba lokaci ne na tada hankali ba. Lokaci ne na ziyarce-ziyarce, ba lokaci ne na rashin jituwa da al'umma ba. Saboda haka muna kira ga al'umma a ba da haɗin kai, a yi komai lafiya, a kammala lafiya. Sannan kuma fa duk waɗanda suka fito suka ce wai lokacin da mutane suke gudanar da sallah, bukukuwan sallah, za su tada hankalin al'umma na wani harka ne ta daba, ta'amali da miyagun ƙwayoyi ko kuma fitowa ƙwace. To fa shakka babu duk wanda ya ce kule za mu ce cas. Domin an tanadi duk jami'an tsaron da ya kamata na ganin cewa an yi aiki lafiya, an kammala lafiya. Kuma za mu yi wannan aiki tare da haɗin gwiwar gamomin hukumomin tsaro da suke aiki a wannan jiha da kuma hukumomin tsaro na cikin gida da muke aiki tare da su, wanda ya haɗa da 'yan Hisba, 'yan bijilanti, 'yan kwamitoci na tsaro wato da sauransu. In an ga wani hanzari ko motsi wanda ba a yarda da shi ba ko kuma akwai zargi, za a iya kiran mu a lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08123821575. Akwai kuma 09029292926, ko kuma kai tsaye za a iya bin mu ta manhajojin da muke da su na zamani, kafafen sadarwa namu na zamani, wanda shine Kano State Police Command a Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da sauransu. Da fatan a yi sallah lafiya, a kammala lafiya. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel. Assalamu alaikum.